An karɓo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: tunkahu almar'atu li arba: limaliha wa lihasabiha wa jamaliha wa lidinaha, fazfar bi zati din taribat yadaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu. Na farko, ana auren mace saboda dukiyarta. Na biyu, ana auren mace saboda nasabarta. Na uku, ana auren mace saboda kyanta. Na huɗu, ana auren mace saboda addininta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan gurin sai ya ce, sai ya ba mu shawara ya ce fazfar bi zati din. A wata ruwaya kuma ya ce alaika bi zati din, ka auri mai addini, in ba haka ba kuma taribat yadaka, hannunka zai talauta, wato za ka yi asara. Wannan shine idan ka cire addini ka ɗauki waɗannan abubuwa guda uku, dukiya, nasaba da kyau, duk masu gushewa ne. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu shawara ya ce alaika bi zatid din, na hore ka da mai addini. Saboda haka ƴan uwa musulmai sai mu kiyaye. Allah ya sa mu dace.